Muna da yaƙinin insha Allahu zamu iya bada gudunmawa wajen daƙile wa'innan abubuwa na ɓarna da ake, musamman ƴan ta'addan nan da suke shigowa, domin da ɗan gari akan ci gari. Duk inda ya lungu da saƙo suke, mutanen mu sun san mutanen da ba su yarda da su ko ba su san su ba suka hauro musu waje, to insha Allahu za su yi ƙoƙarin sanarwa da jami'an tsaro. Na tabbatar idan gwamnati har tayi ƙoƙarin gwadawa da irin mutanen mu, na tabbatar da ba mu haɗin kai, ta kira mu ta zauna da mu, da yardar Allah, ko da da rahoto da jawabai ne da bayanai muka sanar, to insha Allahu ai mun bada gudunmawa wajen daƙile wa'innan abubuwa. Sunana Ibrahim Adamu Isa, Commander Peace, Unity and Progress, reshen jihar Kano, wanda alhamdulillahi abubuwan da suke tafe da mu, musamman irin ƙalubale musamman na harkokin tsaro da kuma ƙalubale da ake ta samu musamman na wajen bijirewar yara wajen harkar shaye-shaye da kuma faɗawa harkar daba, wanda kusan yanzu jihar Kano wannan al'amari ya fara addabar jihar Kano, musamman rigingimu na daba, wanda kowa ya gani ɗan kwanakin nan an yi rigingimu Rijiyar Lemo a Gwammaja da kuma abunda ya kai Ɗan Dishe, wanda daga cikin silima har abunda ya kai Tudun Fulani. Kuma sannan akwai ƙalubale na tsaro ma da ya shigo, musamman ƴan ta'adda wanda suka fara shigowa cikin wannan jiha tamu mai albarka. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan mu na kira da zamu muka shigo wannan gida mai albarka don mu gabatar da irin abubuwan da ya kamata da jan hankalin mutane da kuma jan hankalin su mutanen mu wanda ƴan rundunar mu don tsayawa da bada gudunmawa wajen harkar tsaro da kuma daƙile wa'innan abubuwa da ya shafi al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Wace irin rawa kuke gani a rundunar ku ta Nigerian Peace, Unity and Progress za ta taka, musamman wajen yaƙi da 'yan ta'adda da ake zargi ko kuma suka ɓulla a wasu ƙananan hukumomi da ke maƙwabtaka da Katsina da Kaduna?
To alhamdulillahi, ai mu muke da cikakken bada gudunmawa da za mu taka, domin musamman idan ka ɗauko ƙaramar hukumar Dogo, ko jiya sun fita ayyuka da mutanen mu da jami'an tsaro, kuma haka aka yi haɗin gwiwa wanda ake tunanin ana zargin wasu mutane za su iya shigowa, wanda alhamdulillahi kuma an samu nasara, wanda akwai mataimakin kwamanda na da kuma shi kansa kwamanda na sun sanar ko yanzu ɗin nan kafin na zo sun zo ofis mun tattauna da su akan irin wannan ƙalubale. Saboda haka na tabbatar da cewa wannan runduna tamu, ko ita kanta Tsanyawa da ake magana, muna da mutane a ciki zarata wanda ƴan gari ne, wanda kuma sun san kowane lungu da saƙo da ƙauyuka, da mun tabbatar da cewa in Allah ya yarda da iyakar da take gaɓata wannan ƴan ta'adda za su iya shigowa wanda suke kusa da Katsina, wanda da yardar Allah na tabbatar wannan runduna zata taka rawa sosai wajen sa ido, musamman wanda ba su yarda da shi ko ba a amince da shi ba, wajen bawa jami'an tsaro goyon baya da gudunmawa wajen daƙile wa'innan abubuwa daban-daban.
To gwamnati bata saka ku a cikin sha'anin yaƙi da ta'addanci da ta ɗauki ɗamarar yi a wannan lokaci ba ne?
Eh to, har yanzu dai gwamnati dai bata neme mu ba, amma na san ƙananun hukumomin mu ciyamomi sun fara amfani da mutanen mu, wanda alhamdulillahi na tabbatar kamar shi a ƙaramar hukumar Garko, ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda ita kanta Algon ciyaman har tayi wani kwamiti. Akwai ƙananun hukumomi kamar yadda na faɗa, ita kanta Doguwar da sauransu. Wannan ƙananun hukumomi suna, amma har yanzu gwamnatin jiha ban sani ba ko shiri take tayi, wanda na san abubuwa take na ba mamaki ta neme mu. Amma insha Allahu wannan ƙungiya muna da yaƙinin insha Allahu zamu iya bada gudunmawa wajen daƙile wa'innan abubuwa na ɓarna da ake, musamman ƴan ta'addan nan da suke shigowa, domin da ɗan gari akan ci gari. Duk inda ya lungu da saƙo suke, mutanen mu sun san mutanen da ba su yarda da su ko ba su san su ba suka hauro musu waje, to insha Allahu za su yi ƙoƙarin sanarwa da jami'an tsaro. Na tabbatar idan gwamnati har tayi ƙoƙarin gwadawa da irin mutanen mu, na tabbatar da ba mu haɗin kai, ta kira mu ta zauna da mu, da yardar Allah, ko da da rahoto da jawabai ne da bayanai muka sanar, to insha Allahu ai mun bada gudunmawa wajen daƙile wa'innan abubuwa.
To me kuke buƙata yanzu daga ɓangaren gwamnati?
Eh to, abubuwan da muke buƙata dai gwamnati ita kanta, musamman sai yanzu duk abubuwan da irin kayayyaki na aiki wanda za a ce akwai mota ta hawa wanda za a ce gwamnati ta bayar, wanda zata kai cewar zirga zirga kamar yadda yanzu a cikin gari haka muke tayi, wanda kowa ya san jami'an tsaro wanda cikin gari za su ga suna da haɗaka da mu da su wajen bada gudunmawa 100%. Haka ƙauyukan nan wanda muke ta magana a kansu, wanda ko kwanaki a Albasu Local Government ciyaman ɗinsu ya zo an yi irin kai shanu da aka yi ta kwasa, wanda alhamdulillahi ya zauna da mutanen mu ya tattauna cewar zai ba su gudunmawa wajen daƙile. To irin wannan na tabbatar ƙungiyar nan tunda muna da mutane da yawa daban-daban, kuma muna da musulmi, muna da kirista a ciki, na tabbatar kuma muna da matasa, muna da dattijai. In Allah ya yarda duk abin da ake tunani wannan ƙungiyar ta kai. Kuma akwai daidai discipline da horo da muke da shi, wanda muna kai mutanen mu su horo wajen training.
Wanda muna kiran masanan doka da sanin abubuwa, suna training ɗinsu har a bada certificate. Gwamnati idan har ta bamu gudunmawa na taimakawa da irin abubuwa daidai gwargwado, da yardar Allah zamu taimaka wajen. Duk da haka da yanzu da ba a mana ma, gashi dai muna sadaukar da kanmu, muna bada lokaci, muna taimakawa gwamnati, kuma ana samun nasara a gurare daban-daban.